إن الله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Ya ku waɗanda suka yi imani. Al-Imam al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce al-imanu shay'un wa qarfil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani wani abu ne wanda ya ɗarsu a zuciyar mai shi, zuciya ta yi determining nasa, ta ƙudurce shi, sannan kuma aikin mutum yake gaskata shi. Don haka ga aƙida ta ahli sunnati wal jama'a, dole ne a furta kalmar imani da halshe, a ƙudurce shi a cikin zuciya, sannan gaban mutum su yi aiki da muƙutada na wannan kalma, abinda take hukumtawa. Kada a samu furucinka ya saba ma abinda ka ƙudurta a cikin ranka. Kada hurcinka da abin da ka ƙudurta a cikin ranka ya saba ma aikin da ka bayyana wa al'umma. Dole ne aikinka ya kasance wato imani ya zan ka hurta da halshe, zuciyarka ta ƙudurta, sannan gabanka sun yi aiki da abin da wannan kalma take hukumtawa. To sa'an nan duk wata ya ayyuhal ladhina amanun da ta zo lissahabati asalatan wa lana taba'iyya, ta zo ne tana maganan sahabbai. Allah shi ƙara ma rayuwar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi albarka. Ɗaya ne daga cikin lakcarori a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Wannan dai shahararren malamin da ya muna littafin Minhajul Muslim, ya yi muna littafin Aisarut Tafasir. To ya yi wani littafi da ya sanya ma suna Nida'atul Rahman ila Ahlil Iman, kiraye-kirayen sarki mai rahama ga waɗanda sun ka karɓa sunan imani. A nan ne ya zaƙula duk wata ya ayyuhal ladhina amanun da ta zo a cikin Alƙur'ani, tun da ta farko a Suratul Baqara har zuwa ta ƙarshe. Ya ci gaba da tsaro su, yana bayanin su daidai fahimtarsa, ya kawo duk abin da yake da alaƙa da su, ya kawo fiƙihun da aka hitar ta jikin waɗannan ayoyin. Wannan littafi bai kamata a ce ɗalibin ilimi ya wadatu daga shi ba. So ɗaliban ilimi a nemi wannan littafi a mallake shi. Sunansa Nida'atul Rahman li Ahlil Iman, kiraye-kirayen sarki mai rahama ga mutane imani. To duk wata ya ayyuhal ladhina amanun da ta zo tana magana da sahabbai ne, domin su wannan suna na imani yake gaskata a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa fa in aminu bi mithli ma amantum bihi.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
In aka samu saɓanin haka fa?
وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce idan kuka yi imani, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan suka yi imani da irin abin da ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to sannan sun kazan shiryayyu. Ashe Allah ya sanya sharaɗin wani ya amsa sunan imani da shirya sai bayan imani da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, farfarun jakadu, suka yi imani da shi. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kada ku gabata da zance ko aiki ga fassarar da mafi yawan malaman sunna suka yi. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, ay la tataqaddamu baina yaday Allahi wa rasulihi bi fi'lin aw amrin. Kada ku gabata ga zancen Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku gabata da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku aiwatar da wani aiki ko ku ainihin faɗi wata magana wadda take saɓanin wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ko aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, ko aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku gabaci Allah da manzon da aiki ko zance. Kar ku aikata aikin da in an tambaye ku ba ku da magabaci cikin malaman musulunci wanda ya aikata shi. Imamu ahli sunnati wal jama'a, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, yana cewa iyyaka an taqula qawlan laysa laka fihi salaf. Ka shedin ka ka faɗi wata maganar da in aka yi cuku-cuku aka binciko ta baka da wani salafi magabaci na ƙwarai wanda ya riga ka ga wannan fahimta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaidi karnona na farko da khairiyya da abdaliya fiye da dukkan wani wanda yake a bayan ƙasa. A cikin ingantaccen hadisi ya ce khairun nasi ƙarni. A wata riwaya khairul quruni alƙarni alladhi bu'istu fihi. A wata riwaya khairul quruni alƙarni alladhi bu'istu fihi. Khairun nasi ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafifitan mutane su ne tsarana sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan waɗanda suka biyo bayansu, sannan waɗanda sun ka biyo bayansu, wato tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Duk wani alkhairi yana cikin waɗannan ƙarnona alƙurunul mufaddala guda uku. Ba wani ƙarnin da ya zo bayansu ya kama ko ƙafansu, bale a ce ya yi zozozo da su ko kuma ya wuce su. Don haka kada ku gabaci Allah da zance ko aiki. Imam Ahmad ya ce kada ku faɗi wata magana, ka shaidinka ka faɗi maganar da baka da magabaci cikin shugabannin musulunci wanda ya riga ta gare ka. Don haka zancenka ga fassara ayoyin Alƙur'ani ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zan bayan fassarar da magabata suka yi wa waɗannan ayoyin ko kuma ta jikin yadda suka fahimci waɗannan hadisai. Yanzu wannan sallah da ta gabata an samu 'yan tawaye wa sarkin musulmi waɗanda suka yi sallah saɓanin umarnin sarkin musulmi, saboda su suna ganin cewa suna iya wadatuwa da ganin watansu ko ganin watan wasu daga cikin jama'arsu, wanda wannan saɓanin shiryar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ya shafi azumi, ɗokansa da ajesa da sallah ƙarama salatul fitr da kuma sallar idin adha da arfa, duka ana la'akari da agalabiyya, mafi yawan mutane. Ana lura da mafi yawan mutane ne. Ibada ce jima'iyya wadda ba ainihin individual ake dubi ba, ana lura da yawan jama'a ne. Saboda me? Saboda hadisin da ya zo a cikin Abu Dawud da Tirmizi, ingantaccen hadisi wanda malaman musulunci ciki hadda Muhammad Nasiruddin Al-Albani al-Muhaddis al-Asr alaihi rahmatullahi ta'ala ya ingantar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yuftiru nas wal adha yawma yudhhi nas. Ko kuma a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahun. Azumi ran da gama garin al'umma suke azumi, ba ɗaiɗaikun al'umma ba. Abin nan sallah ta ainihin azumi sanda gama garin al'umma suke salatul fitr, sallar layya kuma sanda gama garin al'umma suke ainihin wato ainihin idin layya. Don haka ba za a yi la'akari da duk wanda ya saba ba. Mai gabatar yawa ya zo kuma ba zan so in saba ka'ida ba, gwargwadon abin da na ambata Allah ya sanya mana albarka. Allah shi azurta mu aiki da abin da za mu ji ta bakin maluman musulunci da suka tattara a wannan gari, ya ba mu ikon ɗabbaka shi cikin aiki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi masu masaukin baƙi na cikin garin Bukuyum, headquarter ƙaramar hukumar Bukuyum, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya, sauran 'yan uwa musulmi da muka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, ciki da wajen Najeriya, ina gabatar mana da gaisuwar addinin musulunci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin yardar Allah da nufin shi da ikon shi, Allah ya nufe mu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, a wannan farfajiya, dab da ƙofar gidan mai martaba Sarkin Bukuyum, cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna.
Sarkin Dankon Bukuyum.
To kaji daman daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
Sarkin Dankon Bukuyum.
Sarkin Dankon Bukuyum.
Alhaji Usman.
Alhaji Alhaji Muhammad Usman, Allah ya saka mishi da alkhairi kuma ya ƙara wa zuriyar shi albarka.
Alhaji Muhammad.
Allah ya ja kwanan sarki. Kun ga saboda sarki ne na sunna, jiya da kanshi ya dinga bin masaukin baƙi yana raba abinci. Yanzu da safe ma yana na yana gabatar da wannan aikin. To su ne ake ce mai gayya kai adda aiki. Allah ya saka mishi da alkhairi. To wannan ƙungiya tamu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sunanta ya fasara aikinta. Don haka duk inda kaga ƙungiyar Izala ta zo, to abubuwa biyu dole su tattara kayansu su bar wurin. Shirka dole ta bar gunda ƙungiyar Izala take. Haka nan bid'a dole ta bar inda ƙungiyar Izala take. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tana kira ne zuwa ga tabbatar da sunna da nisantar bid'a da dukkan nau'o'in bid'a. Tana kira ne zuwa ga tabbatar da tauhidi da nisantar shirka da dukkan nau'o'in shirka. Kuma a wannan lokaci ayyukan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ya fito fili ga dukkan mai hankali, yanzu ya san inda aka sa gaba. Illa iyaka yanzu wanda zai yi sunna ya yi sunna, wanda ba zai yi ba ya san ba zai iya ba, dole ya san inda dare ya mishi. Wanda zai yi tauhidi ya yi tauhidi, wanda ba zai iya ba ya riga ya san inda dare ya mishi.
Don haka wa'azin garin Bukuyum a ɗan wannan lokaci da nake da shi na mishi taken mai bunu a gindi baya gudunmawar gobara. Domin kuwa idan ya je gudunmawar gobaran za a yi duk da shi, shi ma za a mishi tashi gudunmawar. Don haka kafin ka cire ainihin ɗan hakkin da yake idon wani, to ka yi yaƙi da gungumen da yake idonka tukuna. Wato idan muka dubi halin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna take ciki a yanzu, to wajibi ne mu yi waiwaye maganin mantuwa, ko kuma mu ce waiwaye adon tafiya. Mu duba ma shin wai meye manufar kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kuma akan me aka kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Sannan mu dubi menene matsalolinmu, domin idan ka san manufar abin da kake kai, sannan kuma ka san menene damuwar da ta shigo cikin wannan manufar, to warware damuwar ba za ta yi wahala ba. Da farko dai, kamar yadda muka faɗi, an kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna akan manufa ta kira zuwa ga tauhidi da sunna, wato tafiyar da addini bisa koyarwar cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya umarce shi da cewa ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya umarci cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, shine addinin Musulunci, kaɗaita Allah da bauta. Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa in zai yi kira, to ya kira zuwa ga hanyar Allah. Ma'ana ba ya yi kira zuwa gare shi shi kanshi ba, ba ya yi kira zuwa ga son zuciyar shi ba, ba ya yi kira zuwa ga abin da yake so ba, ba ya yi kira zuwa ga a girmama shi ba, ba ya yi kira zuwa ga a tara mishi dukiya ba, ba ya yi kira zuwa a ce ba wani sai shi ba. A'a, ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka. Kuma sai ya ce bil hikimati, in ka tashi yin kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, ka yi da ilimi. Ma'anan alhikimatu huna al'ilmu wal hujja, ka yi kira da ilimi da kuma hujja, ba da kwatanci faɗi ba, ba kuma da shaci aikata ba, ba da shigo-shigo ba zurfi ko ingiza mai kan turuwa ba. Ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wa'azi na lurarwa da faɗakarwa, wa'azi na shiryarwa da nuna hanya wacce ta za a gudu tare a tsira tare. In har ta kama a yi hujjatayya ko ta kama a zare ido, Allah ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan, ka yi hujjatayya da mutane da abin da yake shine mafi kyawu. Abin da yake shine mafi kyawu kuwa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya mana wasici, ya ce inni taraktu fikum amraini lan tudillu ma tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnati. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar abubuwa guda biyu a cikinku, matuƙar kun yi riko da waɗannan abubuwa guda biyu, kun ba su hakkinsu, kun yi aiki da umarninsu, kun nisanci haninsu, kun bi waɗannan abubuwa guda biyu sau da ƙafa, kun yi musu riko na gaskiya, ba za ku ɓace ba, ba za ku lalace ba, ba za ku shiga halin ƙaƙanika cikin al'amarin addinin nan na Musulunci ba. Waɗanne abubuwa ne waɗannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da kuma sunnata. Kenan idan ka ji wani ya bar littafin Allah, ya bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kuma da sunan musulunci, kuma da sunan kira zuwa ga musulunci, ya shiga wani kame-kame. Idan ka ce mishi ga abin da Allah ya umarni akan wannan matsalar, ya ce to kuma ai ga manzanni sun shuɗe kafin shi, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah ya ce an yi manzanni da yawa. Kenan tunda an yi waɗansu manzanni kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai wuce, sai dai shi ne cikamakin annabawa, shi ne shugaban manzanni, shi ne shugaban 'ya'yan Adamu, babu wani annabi ko manzo a bayan shi. Don haka kenan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai ɗore a bayan shi har zuwa ranar tashin kiyama. Don haka sai Allah ya ce afa in mata, yanzu idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu saboda kwanan shi ya ƙare, saboda iya rayuwar da Allah ya ɗiba mishi zai yi a bayan ƙasa rayuwar ta ƙare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, to ku musulmi da kuke raye, in qalabtum ala aqabikum, to kun samu dalili kenan yanzu na ku ridda ku koma inda kuka fito, ku bar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ba manzon Allah, ku bar kaɗaita Allah da bauta don yanzu wanda ya zo da kaɗaita Allah da bautan ya koma ga Allah, shikenan sai ku bari. Kun ga ashe abin da Allah yake karantar da mu a nan shine mu gane cewa idan saboda rashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a yadda ka girgiza imaninka ka koma baya ka bar bautar Allah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar kafin ya mutu ba, to yau a bayan ƙasar nan waye yake zaton idan ba shi za a samu girgiza cikin sunnan nan? Waye kuke zaton idan ba shi za a samu koma baya cikin sunnan nan? Wallahi bai isa ba. Addinin musulunci ya riga ya karantar da mu dalla-dalla. Cikin waɗanda suka yi mubaya'a na farko ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi bin Ubayy bin Salul, wanda Abdullahi bin Ubayy bin Salul yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a na farko-farko da karɓan addinin musulunci tun ma kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙaura daga Makka ya koma Madina. Amma sai aka wayi gari son girma da son shugabanci da son abin duniya, Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya lalace, ya zama ba wanda yake ƙi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake ƙi sai mai bin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake yi wa sharri sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake yi wa sharri sai wanda ya yarda da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma duk da haka bai ce shi ya bar addinin musulunci ba, da shi ake sallah, da shi ake azumi, da shi ake harkoki na addinin musulunci. Amma duk inda ya tsuguna yana yi wa addinin musulunci zagon ƙasa, duk inda ya tsuguna yana yi wa addinin musulunci shigo-shigo ba zurfi. To ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a matsayinta na ainihin ƙungiyar addini wacce take tafiya bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, to dole ne kuma yanzu mu dinga waiga, mu duba dama, mu duba hagu, mu duba gaba, mu duba baya, mu tabbatar ba mu samu irin wannan matsalar a cikinmu ba. Don kar wani yau ya lalace a cikinmu a ce ai to dawa ne shine kaza, to sai a lura akan me yake yanzu kuma, waɗanne irin kalmomi ne suke fitowa daga bakin shi. Shin ya yi kama da kafiran farko ko ya yi kama da munafukan farko? Wannan shi zai sa ka yi addininka ba tare da lalacewan wani kai ma ya lalatar da kai ba, ka zama kana ɓata lahirarka don duniyar wani. Saboda haka ne Allah ya ce wa ma Muhammadun, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zamo ba illa rasulun, sai dai manzo ne na Allah, qad khalat min qablihi rusul, wanda manzanni sun wuce kafin shi. Afa in mata, yanzu in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi kamar yadda kafirai suke burin a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, in qalabtum ala aqabikum, kenan yanzu ku za ku koma bisa digadiganku, ku bar addinin musulunci, ku koma inda kuka fito, ku koma shirka, ku koma bid'a, ku koma kafirci. Sai Allah ya ce to in ma kun yi hakan, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya koma akan digadigan shi, ya koma inda ya fito, falan yadurra Allah shay'a, bai cuci Allah da komai ba. Wa ya cuta?
Kanshi ya cuta. Wa sayajizillahu shakirin, kuma tabbas Allah zai yi sakayya na gaskiya ga duk waɗanda suke masu gode wa ni'imar shi, masu dagewa akan addinin Allah, masu dagewa akan tafarki na gaskiya. Duk yanda wani ya lalace, lalacewan shi baya girgiza su ya raba su da addinin musulunci. Ku lura da abubuwan da suke faruwa cikin wannan ƙungiyar. An zo ana cewa kullum a sai a hau mumbari ana slogan cewa a haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Wannan ayar lokacin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta zo tana kira zuwa ga tauhidi da sunna, maƙiya tauhidi da sunna wannan ayar suka riƙe. Suna ganin da ita za a yaudari musulmi, a hana faɗan Alƙur'ani, a hana faɗan sunna ta gaskiya, wai cewa faɗan Alƙur'ani da sunna ta gaskiya shi yake raba kan jama'a. Saboda haka mutum ne ya bar sunna, mutum ne ya warware alkawari, mutum ne ya bar tafarki na gaskiya, mutum ne ya sa son duniya a gaba, amma kuma shi ya ware ya bar tafarki, shi ya ware ya bar jama'a. Kowa ya sani ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tun ran da aka kafa ta akwai shugabanta na zattarwa, akwai shugaban majalisar malamai, akwai shugaban majalisar agaji. Shikenan sai mutum ya zo ya ce bai yadda da shugabancin shugaban ƙungiyar ba, alhali ba shi ne shugaban ƙungiyar ba. Shi kanshi in ka tambaye shi kai ne shugaban ƙungiya zai ce ba shi ba ne. Sannan sai ya zo yana jifan wani da kalman cewa ya yi tawaye. Shin wanda ya butulce wa sarkin gari shi ya yi tawaye, ko wanda ya butulce wa limamin gari? Da wanda ya butulce wa sarkin gari da wanda ya butulce wa limamin gari, waye za a shi? Ni liman ne, sai sarki ya ce ga abin da ya kamata in yi, na ce sarki baka isa ba. Sannan na dawo ina cewa jama'a sarki ya yi tawaye. Don Allah mai hankali ya kamata ya yarda da wannan magana? Sannan abin da za ku lura da shi, Allah ya faɗa mana siffofin munafukai. Daga ciki Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli.
ولتعرفنهم في لحن القول.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle munafukai kana gane su cikin tuntuɓen harshe, cikin yin maganan da za su ɗau wuƙa su yi kirari a kasuwa su daɓa wa cikinsu sai ta ɓirme kuma su ce wai ciki da gaskiya. Kun san an yi wata dirama a birnin Lagos. Wannan dirama fim ana kiran shi wai Ciki da Gaskiya. To wannan dirama ba wai Ciki da Gaskiya ba ne, yana da suna duk ɗayan biyu in ka kira shi yayi. Ko ka kira shi wa shahida shahidun min ahalihi, ko ka kira shi an yi kirari a kasuwa an daɓa wa ciki wuka kuma ta ɓirma. Don me? Mutumin nan ya shekara 21 yana shugabancin majalisar malamai. A cikin shekara 21 nan bai taɓa attempting ya ce majalisar malamai ita ce sama da majalisar zattarwa ba. Bai taɓa attempting ya ce ainihin shi ne jagoran kowa ba. Bai taɓa attempting ya ce constitution na Izala ba komai ba ne. Bai taɓa attempting ya ce trustee ɗin Izala ba kowa ba ne shekara 21 nan. Ko da sunan wasa bai taɓa yin haka ba, sai yau rana ɗaya don ƙin gaskiya, don son duniya, don hali irin nasu Abdullahi bin Ubayyu bin Salul ya fara bi gari gari yana cewa wai yanzu ainihin majalisar malamai ita ce sama. Me yasa a shekara 21 bai faɗa ba? Kaga tambayan da ya kamata mutanen Lagos ku mishi kenan da kun hutar da mu. Me yasa lokacin da kake shugaban malamai na shekara 21 baka faɗi haka ba? Daga cikin waɗannan maganganu yana ce ai trustee na ƙungiya kaman garanto ne in ka je buɗe account a banki. Kaga duk daƙiƙancinka da rashin iya turancinka, ka san akwai bambanci tsakanin trustee da kuma garanto. Shi garanto ai shaida ne kawai. Ina so in buɗe account a wannan banki, amma ni da yake ba a san ni ba, in kawo wani wanda aka sani in nuna shi. Daga ran da ya sa min hannu cewa ya yarda da ni, ni ba ɓarawo ba ne, ya yarda da ni, ni ba ɗan fashi ba ne, ya yarda da ni, ni ba ɗan 419 ba ne, a buɗe min account a wannan banki, ya gama aikin shi.
Bai san me na ajiye account ɗina ba, bai isa ya koma gobe ya ce meye a cikin account ɗin a faɗa mishi ba, bai isa ya je da check ya rubuta ya yi signature shi, duk da cewa akwai signature shi kuma fa a wurinsu, amma bai isa ya je ya ce a bashi kuɗi na ba. Shi kuwa trustee, daga ran da aka ce wane amintacce ne, mun amince mishi akan wannan abu, mun damƙa mishi amanan wannan abu, to ba za a yi ƙara ba akan wannan al'amarin sai shi. Sannan shi yake da ikon ya yi ƙara, sannan tasarrufi da kayan wannan ƙungiyar da yake amintaccenta tana hannun shi. Shi ne matsayin trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Hatta shi marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta mishi, baya cikin trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Shugaban trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna shine Sheikh Alhassan Sa'id Adam, Doctor, kuma yana nan a raye. Mataimakin shugaban trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda a wancan lokacin shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, mataimakin Sheikh Ismail Idris bin Zakariya shine Sheikh Yakubu Musa Hassan, kuma yana nan a raye. Na ukunsu shine darekton agaji, ko kuma in ce darekton darekton agaji, wanda yanzu shi ma yana nan a raye, shine trustee na uku da ya rage. Na guda biyu daga ciki, daman su biyar ne, Allah ya gafarta musu. Akwai a Sheikh Hudu Cikaji Zaria, akwai kuma Alhaji Bala Japan Makurdi. Wayannan sun koma ga Allah, muna roƙon Allah ya gafarta musu, yawa zuriyarsu albarka. Su ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta sani akan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Su ne sa hannunsu yake kan certificate ɗin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Su aka damƙa musu amanar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. In ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ci gaba, su ne. In aka samu matsala, su za a tambaya. To amma sai gashi shekara 21 ka yadda kai shugaban malamai ne, ka yadda da shu jagoranci na waɗannan trustee, duk baka faɗa ba, sai yau da ka sa son duniya a gaba ka zama shugaban 'yan baranda, wanda kai ake nema ka je ka yi wa'azi. Yanzu sai dai mutane suna zaune ka ce gani na zo zan yi wa'azi. Kun san in gara ta lalace sai ta yi fiffike, in ko ta yi fiffike to lalacewar ta ya zo. To saboda haka mu fahimci haka, yau inda muna yi don shi ne da ba mu bi shi ba. Kun ga masu yi don mutum su ne suke cikin matsala. Tun da baka aka ce in dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, to ba dalili ba ne da ku kuma za ku lalace ku bar addini na gaskiya. Shi addinin Musulunci manhaji ne, tsari ne wanda ake tafiya a kai, wanda kowa ne yana nan tsarin yana nan, kowa ne baya nan tsarin yana nan, ko da wane akwai tsarin, ko ba wane akwai tsarin, ba sai wane ya ce ba, tsarin yana nan tun kafin a yi wanen, haka bayan wanen kuma akwai tsarin. Saboda haka kuke ganin kullum ƙoƙarin su sharri, a ce ai wane ya je ya yi mubaya'a, ai wane ya je ya yi mubaya'a. To dan yau mutum in ma a sa wane ya je ya yi mubaya'a, don mutum ya bar gaskiya ya koma ƙarya, kuma hujja ne na a kira duniya a ce su ma su zo su bi ƙaryar. To saboda haka addinin Musulunci, Allah tun farko yake cewa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, inna anzalna alaikal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Na'am.
ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Maimaita ayar na alaramma.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
Na'am.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Na'am.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Allah yana faɗa wa manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Irin waɗannan ibarori su muke kira yankan uwa ya ishi tayi.
Idan umarni ya zo akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shikenan kowa kuma wanda bai kai farcen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sai ya shafa wa kanshi ruwa. Allah ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna anzalna ilaikal kitab, mu ne muka saukar maka da littafin Alqur'ani. Meye manufar saukar maka Alqur'ani? Litahkuma bainan nasi, don ka yi hukunci tsakanin mutane da duk abin da ya faru, duk matsalar da ta taso, duk damuwar da ta shigo, duk hanyar da ake so a bi, to ka yi hukunci da Alƙur'ani ka nuna wa mutane bima arakallahu, da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya. Domin an saukar da littafin da gaskiya ne, abin da littafin yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, umarnin littafin Alƙur'ani gaskiya ne, hanin da ya zo cikin littafin Alƙur'ani gaskiya ne, alƙawarin da ya zo cikin Alƙur'ani gaskiya ne, narkon da ya zo cikin littafin Alƙur'ani gaskiya ne. To don haka ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka a cikin Alƙur'ani. Kuma wala takullil kha'inina hasima, kar ka zama mai kariya ga waɗanda suke masu ha'inci. Menene ha'inci? Mutum ne ya san gaskiyan, mutum ne ya san matsayin abubuwa, sai ya ɗau abin ya ajiye shi ba inda yake ba, kai kuma ka tsaya kana kare shi, kai kuma ka tsaya kana ce dole sai an yarda da shi, kai kuma ka tsaya kana ce dole sai an bi hanyar da ya bi. To Allah ya ce wa manzon shi kar ya haka. To kai kuma waye da yau za ka yi haka ka ce ba za a yi maka magana ba? Kai kuma waye yau da za ka yi haka a ce ka kai labari? Kar ka zama mai kariya ga ha'inai masu ha'inci. In ma har ka yi hakan ko kana tunanin yin hakan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wastaghfirullah, ka nemi gafarar Allah. Domin taimakon mai ha'inci wanda ya bar hanyar Allah, taimakon mai ha'inci wanda ya bar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bata ne, barin tafarki ne. To in har ka yi tunanin ka taimaki irin wannan, to Allah ya ce wastaghfirullah, ka nemi gafarar Allah, ka nemi gafarar Allah, domin wallahu inna Allah kana gafurar rahima. Domin Allah ya tabbata mai gafara ne, mai jin kai. Sai Allah ya ci gaba da cewa
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم.
Na'am.
إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Ya kai mai bin tafarkin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Allah ya yi magana da manzo, amma ya shafi duk wani wanda yake bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum, kar ka tsaya kana kariya a ga waɗanda ainihin suka ha'inci kawunansu. Yau in kana shiga Facebook za ka sha mamaki, sai ka ga mutum ya faɗi magana ta ƙarya, ya faɗi magana da bata dace ma a ji daga bakin shi ba, amma sai ka ga waɗansu sun tsaya suna kare shi kawai don sun mayar da addini kamar ANPP da PDP kawai. Sun mayar da addini kawai son zuciya, abin da nake so. Sai ka samu sun tsaya suna kare shi. Ku duba, ba da daɗewa ba, ba irin ƙarya da sharri da ba a yi ba. Ka je ka saurari wa'azin Gombe, aka ce wai wannan tafiya tamu, wai wani kafirin shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasashe na Afirka ya ba mu kujeran Makka wai har guda 250, wai don mu je mu mishi kamfen. Kuma har aka ci gaba da cewa to yanzu wannan wanda ya karɓi wannan ainihin kujeru ya je maka ɗakin Allah don ya yi wa wannan mutumin addu'a wai don ya zarce, yanzu na bi shi sallah. To in kai za ka bi shi sallah, ni ba zan bi shi ba. Sai ga a cikin wata mai albarka, watan da Allah yake gafarar zunubai, watan da bayin Allah suke neman kusanci zuwa ga Allah, watan da bayin Allah suke neman sasantawa tsakaninsu da Allah, sai ga shi wa'annan mutanen masu wannan magana su ne suka je fadan wannan shugabar ƙasa. Duniya ta aka nuna su a duniya, aka gansu, aka nuna su duniya ta gansu, ga su nan sun gurfanar da kai a gaban shi yana faɗa musu abin da yake so. Amma saboda ƙin Allah, saboda ƙin maganar Allah, Tabaraka wa ta'ala saboda ƙin bin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan mutanen da da suke ce suka yi ƙarya ma ba su da yaƙini, ba su da tabbas, kuma ƙarya ce cewa an ba mu kujerun umara wai don mu je mu mishi kamfen ɗin. Sai yanzu kuma suka zo suna yin maganar ma da sun faɗa za ka san ƙarya ne. Ai zuwa wurin Jonathan da aka yi ba wani abu yasa aka je ba, a'a, an je ne don a nemi ya sako Mejo Almustapha. To in ban da hauka a Najeriya, kotu ta yi hukunci sai da mutum ya ɗaukaka ƙara kotu ta sake shi a cewa shugaban ƙasa ne ya sake shi? Kenan kotun ma ba ta da amfani kenan. Kaga duk daƙiƙancinka in dai bakin Allah ba, lokacin da yake faɗa maka wannan zaka ce a malam ba haka ba ne, kotu ne ta sake bawan Allah nan. Wai cikin abin da suka nema sun nemi ainihin mayar da network a jihohi guda uku da aka cire network, kuma an amsa. Kuma tun kafin wannan magana waɗanda ake sauraron kukansu sun yi kukan, kuma har yanzu ga shi sauran jihohin ma ba a cire network ɗin ba. Ai mu abin da muka sani, kowa yana da manufar shi da kowa ya sani. Inda gaske ne cewa sun nema, da mun ga yanzu ana cire road block, road block, don shine babban damuwan shi Malam Zurke. Kullum in ya zo magana an tare mana hanya da yashi. To kaga da abin da ya kamata ya fara tambaya kenan. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum. Kar ku tsaya kuna zama masu kariya ga waɗanda suka ha'inci kawunansu. Kar ku tsaya kuna kariya ga waɗanda suka ha'inci kawunansu. Sai ya ce, domin inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan. Allah baya son mai yawan ha'inci, wanda duk alkawarin da aka yi da shi sai ya warware, duk maganan da ta zo ta gaskiya sai ya canja, duk tafarkin da ya zo na gaskiya sai ya kauce. To Allah baya son khawwanan asima, mai yawan ha'inci, mai yawan sabon Allah. Don haka ‘yan izala, mu gode wa Allah, mu ƙara riko da sunna, mu ɗabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin aƙidar mu, mu ɗabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ibadar mu, mu ɗabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mu'amalolin mu. Wannan shine izala, shi izala take kira a kan shi. Duk wanda ya bar wannan ya bar izala, ko ya yi kira da sunan izala wallahi ƙarya yake. Amma mai yin wannan ko bai shigo ya ce ni ɗan ƙungiyar izala ba ne, ɗan ƙungiyar izala ne. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر وابتعث محمد إلى كافة أهل البدو والحضر فأحل وحرم وأباح وحذر. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا سرى، يعلم السر وأخفى ويسمع أنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفا، وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل النفس وصاحبه في الدار والغار بلا مرى. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعلى عمر الذي من هيبته ولى الشيطان وهرب من أغص كسرى وقيصر بالريق وما ونا. وعلى عثمان مجهز جيش الأسرة زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى. وعلى علي أسد الشرى ما فل سيف شجاعته قط ولا ونا. وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kawo wannan gari na wato Bukuyum A cikin wato jihar Zamfara, a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, a kuma wannan ƙasa tamu Najeriya, a wannan yanki namu na baƙaƙen fata, yankin Afirka, a wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, kafin Allah ya ruguje ta, kowa da kowa ya koma gabansa ya masa bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu domin yi wa'azi akan addinin Musulunci. Malamai sun yi wa'azi jiya da daddare, an yi wa'azi jiya da daddare, sannan da kuma safen nan. Akwai wani ƙalubale da kuma wani babban bala'i wanda yake tunkaro musulmin Najeriya wanda ke zaune a cikin birane, amma yanzu wanda suke cikin ƙauye wannan bala'i ya fi tunkaro su. Wato wannan bala'i shine abin da ya shafi bala'i na shi'anci. Addinin Musulunci bai taɓa haɗuwa da fitina mafi girma ba irin wato aƙidar shi'anci. Shi'anci ba abin da ya haɗa shi'a da musulunci in ba alaƙa ta suna ba. Akwai littattafai guda biyu wanda yanzu galibi duk mutumin da kaga yana da ɗan karatu ya shiga shi'a, to wa'annan littattafan guda biyu ya karanta, in ma ko ka ɗauki littafin Almuraji'at ko kuma littattafan Tijjani Samawi da ya rubuta guda huɗu ko guda biyar. Littafi na farko ya sa masa suna Ashi'a Hum Ahlus Sunna. Akwai littafi na biyu da ya sa masa La'akunan na Ma'as Sadiqina. Akwai littafi na uku da ya sa masa suna Fas'alu Ahlaz Dhikr In Kuntum La Ta'lamun. Akwai littafi na huɗu da ya sa masa suna Summa Tadaitu. Akwai littafi na biyar da ya sa masa suna I'rafil Haqqa. Wannan wato aƙida, babu wata tasha da addinin Musulunci ya haɗu da abin da ya shafi aƙidar shi'anci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi na biyu, hadisin da Sayyidina Umar yake cewa wato mala'ika Jibril ya zo a sura ta mutum. Da ya zo a sura ta mutum, ba wanda ya san shi a cikin mu har sai da ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ala rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi wa qala: "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Yace: "Ba ni labari akan musulunci." Ya faɗa masa rukunnan musulunci guda biyar. Yace: "Al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmir Ramadan wa hajjil bai." Wa'annan rukunan musulunci guda biyar, duk musulman duniya sun haɗa akan wa'annan, babu saɓani a kansu. Lokacin da ya faɗa masa wannan, ya ce: "Sadakta, kayi gaskiya." Sahabbai suka ce: "Fa'ajibna lahu," sai muka yi mamaki. Yana tambayar annabi, sannan kuma in annabi ya ba da amsa sai ya ce kayi gaskiya. Suka ce: "Fa akhbirni," ya ce, "Ka ba mu labari akan imani." Sai ya faɗa masa rukunnan imani guda shida. Malamai suka ce dan kar a samu saɓani akan wannan asalin na addini ne yasa Allah ya curo mala'ika a sura ta mutum. A lokacin da malamin shi mala'ikan shine mala'ika Jibril, amma sahabbai suka yi musharaka da annabin, mala'ika Jibril ya zo ya karantar da su. To a addinin Shi'a, rukunan musulunci ba wa'annan ba ne guda shidan da musulmi suka sani. Wa'annan rukunan musulunci guda shidan, wanda guda biyar da rukunan imani guda shida, suna da goyon bayan ayoyin Alƙur'ani da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aya ta farko, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Laisal birra an tuwallu wujuhakum."
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة
Na'am.
والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى.
Yayi, ka kawo guda biyar a wannan ayar. Ka koma Suratul Nisa: ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Na'am. Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه واليوم الآخر وكتبه ورسله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ɗaya, biyu, uku, ba'ida. Wayannan su ne rukunnan imani a gurin musulmi. Mutum ya imani da Allah, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da rana ta ƙarshe. Imani rukuni na ƙarshe shine rukuni da imani da ƙaddara, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi imani da ƙaddara a gurare daban-daban. Ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu
إنا كل شيء خلقناه بقدر وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
wa in min shay'in illa indana allazi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يكن الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Na'am. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
sabbih isma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Wannan suna daga cikin ayoyin da suke nuna imani da ƙaddara. Amma rukunnan imani a Shi'a abubuwa ne guda biyar. Na farko a dunkule suka ce akwai at-tauhidu, na biyu akwai annubuwatu, na uku akwai al'adalul ilahi, na huɗu alƙiyama, na biyar al'imama. Wayannan su ne rukunnan imani a addinin Shi'a. Rukunnan musulunci kuma suka ce na farko wato as-salatu, az-zakatu, as-sawmu, al-hajju, sai al-walaya. A aƙidar Shi'a dole mutum ya yadda bayan annabi ya rasu akwai mutane guda 12 da ya naɗa cewa su za su shugabanci a bayan shi. Wayannan mutanen, mutum na farko shine Ali bin Abi Talibin, na biyu Hassan, na uku Husaini, na huɗu Ali Zainal Abidina, na biyar Jafar Sadiq, har zuwa na 11 shine al-Imam Hassan al-Askari, wanda wannan Hassan al-Askari din sun ce shine ya haifi al-Imam Mahdi al-Muntazar, wanda sun ce Mahadin nan yanzu yana wani ramin bera a Iraki, ya ce ba zai fito ba sai idan kowa ya zama ɗan iska tukunna. Wannan yasa a aƙidar Shi'a suke ƙoƙarin yaɗa ɓanna cikin al'umma da sunan auren mutu'a da sunan kaza, wai don duniya ta cika da fasadi. Idan duniya ba ta cika da fasadi ba, lallai fa al'imamu Mahadi ba zai bayyana ba. Wannan yasa a lokacin da musulmi ba su haɗu da su ba a abin da ya shafi rukunnan imani, ba su haɗu da su ba a abin da ya shafi wato rukunnan imani da rukunnan musulunci, wannan yasa babu wata tasha da al'umman musulmi za su iya haɗuwa ainihin wato da Shi'a. Da haka yanzu ya zamanto lokacin da suka ga cewa birane yanzu akwai karatu, wannan da'awar ba ta samun karɓuwa, yanzu sun bar mafi yawancin birane sun koma ƙauyuka. A nan ne yanzu suke ƙoƙarin wato baje kolin wannan aƙidar, wanda ya zama wajibi akan duk mutumin da ya fahimci sunna ya ɗauki saƙon nan ya isar da shi zuwa ga wanda ba su fahimce shi ba. Gaba ta biyu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mafiya alheri bayan annabi ya koma zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inna Allah ta'ala nazara fi qulubil ibadi, Allah ya kalli zukantan mutanen duniya a gabaki ɗaya, fa wajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibad, sai ya ga zuciyar annabi Muhammadu ta fi zuciyar kowa kirki da alheri da nagarta a gurin Allah. Fastafahu li nafsihi wabta'asahu bi risalatihi, sai Allah ya zaɓi annabi Muhammadu a kankin kanshi, sai ya turo shi da manzanci. Sannan ya ƙara kallon zukatan mutane bayan zuciyar annabi Muhammadu, ya ga babu zuciyar da take da alheri a duniya irin zukatan sahabban annabi, sai ya zaɓe su ya sanya su wazirai suna kariya ga annabi don taimakon addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa a ƙarshen sura, a suratul Arafi, Allah madaukakin sarki ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da wannan annabin, wa azzaruhu, suka karfafe shi lokacin da yake da rai, wa nasaruhu, suka taimaki sunnar shi bayan ya koma zuwa ga Allah, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da wannan annabin. Sai Allah ya ce ula'ika humul muflihuna, wa'annan su ne mutanen da suke samun babban rabo. Malamai sun ce mutum ya wuni ɗaya a wajen sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine liman, shi yake jan sallar, kai kana bayan shi, ya ɗago daga sujjada ko ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdi. Wannan yafi duniya da abin da ke cikinta. Wannan yasa wani malami yake cewa wa idza sakhara ilahu unasan li sayyidin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya hore ma wasu mutane shugaba masu arziki, sai kaga wa'annan mutanen masu zama masu arziki. Yanzu a wannan garin da za a gina makaranta mai azuzuwa da mutane mutum 100,000, a ɗauko wani malami a ce ya zo ya karantar da wa'annan ɗaliban, sai da aka yi shekara 23 da aka dawo ana bincike a makarantar nan, da ƙyar aka samu mutum 9 sun zama mutanen kirki, sauran mutanen gabaki ɗaya mutanen banza ne. Duk wanda aka tasa a cikinku aka ce da Allah ya yi bayani, wannan malamin da ya zo nasara ya ci gurin karantarwar shi ko faɗuwa yi, me ya amsar? Shine ya faɗi. Da haka lazimin wa'annan mutanen shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ci nasara gurin karantawar shi ba, domin a aƙidar Shi'a bayan annabi ya koma zuwa ga Allah gabaki ɗaya sahabban annabi sun yi ridda, sun kafirta, sun fita daga addinin musulunci, sai mutanen da kwata-kwata ba su kai guda 10 ba addinin musulunci. Wannan yasa Hassan ɗan Ali bin Abi Talib Allah ya dara duniya gida 5, ko ka zama kana daga cikin kaso na 3, in ba haka ba ko ka zama arne tsantsa ko ka zama munafiki tsantsa. Allah ta'ala ya ce mana wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه
Na'am, na'am,
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
zalika azim. Allah ya ce mana wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko, minal muhajirina. Wannan min din malaman lugha suka ce ba min bace litab'id, min ce li bayanil jinsi. Da lokaci da mun dinga kawo irin wannan min din a Qur'ani, wacce ba ta zuwa don ta nuna sashe, tana zuwa ne ce bayanin jinsi. Sai ya ce minal muhajirina. Yanzu ba wani mutum a cikin mutanen duniya da zai daga hannun shi ya ce yana daga cikin muhajir, ba wannan mutumin. Wannan wata ƙofa ce yadda Allah ya kulle ƙofar annabta, wannan ƙofar a kulle take. Duk mutumin da ya taɓa zuwa Makka, yanzu yadda ake tsayen nan ana rana, ya san irin ranar da ake a garin Makka ta sha bamban da ranar da ake a sauran wasu gurare. Wanda ya taɓa zuwa Makka sannan ya tafiya daga Makka zuwa Madina a mota, ya san tafiya ce ta kai daga Kano zuwa Maiduguri a lokacin da ba mashin, ba mota, ba jirgi. Haka sahabban annabi muhajir suka yi hijira daga garin Makka suka taho Madina don su tsira da addinin Allah. Wanda din ya ɗaga hannun shi yanzu ya ce yana daga cikin muhajir, to an san wannan mutumin ƙatoton maƙaryaci ne. In baka daga cikin muhajir, to dole ya zamanto kana daga cikin ansar, shine walladhina taba'uhum wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. In baka daga cikin ansar, su ne mutanen Madina, wanda mutanen Madina su ne wanda in ana aiki suke waƙa suna cewa nahnu alladhina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ne mutanen da muka wa annabi Muhammadu mubaya'a, za mu ci gaba da yin jihadi matuƙar muna da rai. Da haka malamai suka ce jihadi akan mutanen Madina fardu ainin ne, ba fardu kifaya ba ne. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, bayan an gama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a tawo gida, ya juya ya juya, bai ga Sa'ad bin Rabi al-Ansari ba. Ya ce wa sahabbai, man ya atini bi khabar Sa'ad bin Rabi al-Ansari, waye zai je ya zo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari mutumin Madina daga cikin ku? Sai wani mutum ya ɗaga hannu ya ce, ana ya Rasulullahi. Sai wannan mutumin fa dhahaba ar-rajulu ya tufu bainal qatla, wannan mutumin ya je yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe. Lokacin da shi Sa'ad bin Rabi al-Ansari yake kwance a ƙasa, bai riga ya mutu ba, ya ga wannan mutumin ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya ce masa, me kake nema ne? Ya ce, ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li'atiyahu bi khabarika, manzon Allah ne ya ciro ni dama dan in je masa da labarinka. Ya ce, idan ka je ka karantawa annabi gaisuwa daga gare ni, ka ce ina gaida shi. Ya kalli wannan mutumin ya ce, na san ka kai mutumin Madina ne ɗan uwana, idan ka je ka ba mutanen ka labari, ba wani daga cikin mutanen Madina wanda za a je gaban Allah ya kawo uzuri, Allah ya karɓi uzurin, in dai har ya bari aka kashe annabi shi yana da rai. Sharaɗi a gurin mutumin Madina, in dai har annabi zai mutu, to ka fara mutuwa a gurin yaƙi kafin annabi ya mutu. Wannan yasa lokacin da aka dawo daga wani yaƙi, akwai wata mata ana ce mata Kansa, aka ce mata mijinta ya mutu, ta ce sai me, babanki ya mutu, ‘ya'yanki sun mutu. Tambaya take tana cewa annabi yana da rai? Aka ce e, ta ce ku nuna min shi. Bayan an nuna mata annabi, ta ce kulli musibatin ba'adaka jalalun, duk wata musiba da za ta samu musulmi in dai bata shafi annabi ba, wannan musibar banza ce. Amma a gurin 'yan Shi'a, wa'annan mutanen Ansar, mutanen Madina, kakaf ɗinsu ba musulmi a cikinsu. Idan mutum bai cikin muhajir, bai cikin ansaru, to dole ka zamanto kana daga cikin allazina taba'uhum bi ihsanin, ka biyo sahabbai da kyautatawa, ka rayu kan aqidar da suka rayu, ka rayu kan manhajin da suka rayu. Mu'amalarka da kowane sahabi idan an kira shi, ka ce masa radiyallahu anhu wa radu anhu. In baka daga cikin muhajir, baka daga cikin ansar, baka daga cikin alladhina taba'uhum bi ihsanin, to dole sai dai ka zama ɗayan biyu, ko ka zama arne 100%, ko ka zama munafiki 100%. Wannan yasa al-Imam Hassan dan Ali bin Abi Talib lokacin da yake zaune, wasu mutane suka zo gaban shi, suka zagi Abubakar, suka zagi Hassan, suka zagi Abubakar, suka zagi Umar, suka zagi Usman. Sai da suka gama, sai ce da Allah ku bani labari, ku ɗinnan da kuka zo kuna zagin Abubakar, kuka zagi Umar, kuka zagi Usman, ku kuna daga cikin muhajir? Suka ce mu ba ma daga ciki. Ya ce ku kuna daga cikin ansar? Suka ce mu ba ma daga ciki. Ya ce to ina shaidawa wa ana annakum wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim walladhina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Yace wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim, ni na shaida ku ba kwa daga cikin wanda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan su sahabbai, bayan muhajir da ansar. Aikin da Allah ya sa ni ya sa su shine yaquluna rabbana ghfir lana, Allah kai gafara gare mu, sannan ka gafarta mu wa'annan ƴan uwan mu sahabbai wanda suka riga mu zuwa lahira da imani. Allah kada ka jarrabe mu a cikin zuciyarmu da ƙin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya faɗa musu haka, suka ce ba sa daga ciki, sai ya ce musu ukhruju anni, ku tashi ku bani guri, fala barakallahu fikum, kada Allah ya muku albarka. Tunda Hassan dan Ali bin Abi Talib ya ce wanda ya zagi sahabban annabi ba zai albarka ba, wallahi duk mai zagawa annabi sahabbai har duniya ta tashi ba zai yi albarka ba. Wanda ya rigima da baban shi, ya fito na fito da shi, bai gama da duniya lafiya ba, ta yaya za a yi wanda ya zagi sahabban annabi ya gama da duniya lafiya? Wallahi ba zai yi ba. Saboda haka ba lokaci, da haka ‘yan uwa an ci bashi, za mu dinga biya lokaci bayan lokaci. Duk wata aƙida muguwa wacce ta safi saba makarantarwa annabi a wannan mambari Shugaba na ƙasa Malam Abdullahi Bala Lau ya ba mu dama mu zo mu bace shegiya.
Ku kau da ita.
Saboda haka wannan shine kirana na ƙarshe, shine wannan addini wato yana buƙatar gudunmawar samari.
Ta ina shege take? Kwarai.
Wannan yasa wannan tafiya ta yanzu take lalubowa, take bincikowa a kowane lungu. Duk mutumin da yake saurayi ne yana da gudunmawar da zai ba addini, ta taho ta tafi da shi don mu ga mun kai addinin Musulunci zuwa ga tudun mun tsira. Wani malami, magana ta ƙarshe, yana cewa: ayyuha shabab, inna alaikum mas'uliyatan kabira, walan yantasir hadha ad-din illa idza raja'tum marratan ukhra ila haqiqati. Ashraful a'mali qatibatan an tamuta khadiman li hadha ad-din, la siyama fi zaman al-gurbati as-saniya wa sara kullu shay'in hawlana gariban wa ajiban wa muzriya, lakinnana idza raja'na ila ash-sharb al-awwal wastamsakna bima kanu alai fa ahlifu billahi innana lamansurun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma ka ƙari mata. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار عياذا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mutanen garin Bukuyum da baƙin garin Bukuyum, shugabannin garin Bukuyum, talakawan garin Bukuyum, matan garin Bukuyum, mazajen garin Bukuyum, dattijan garin Bukuyum, ‘yan yaran garin Bukuyum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan murya ce ta sunna, murya ta aƙida, murya ta tauhidi, murya wadda Allah ya yi umarni a faɗe ta, murya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a isar da ita. Ya inganta a cikin hadisi, Imamu Muslim ya fitar da hadisin daga wajen Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara ma Abdullahi ibn Abbasin yarda.
Amin.
Yake cewa: ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka,
Na'am.
wahfazillah tajidhu tujahaka, wa fi riwayatin tajidhu amamaka.
Na'am.
Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay' lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana gaya wa wancan matashi, yana gaya ma wannan sahabi mai daraja, wato Abdullahi ibn Abbas, wanda shi sahabi ne kuma mahaifinsa ma sahabi ne. Wannan yasa idan an faɗi sunansa sai a ce radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas yana ɗan ƙarami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: ya kai wannan yaro, ihfazillah, kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, yahfazka, Allah shi ma zai kiyaye ka. Menene kiyayewa Allah? Ya za ka yi ka kiyaye Allah? Shi Allah ba ganinsa kake ba, bare ka ce bari in zagaye masa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba wani matsoraci ba ne ba, bare ka ce bari in riƙe sanda in tsare shi.
Allah tabaraka wa ta'ala ba mabukaci ba ne ba, bare ka ce bari in bashi abinci ko bari in bashi kuɗi. Allah maɗaukakin sarki ba tsaraitacce ba ne ba, bare ka ce bari in tufatar da shi. Kenan ihfazillah, kiyaye Allah yana nuna wani abu ne. Maluma masana hadisi masu fassara hadisi suka ce ihfaz hududallah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai kiyaye ka.
Na'am.
Wanda duk ya tsare wa Allah dokokinsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da littattafai. A wannan zamanin wannan manzan, Allah ya saukar da Alƙur'ani, wanda shine mafificin littafi. Ya faɗi dokoki a cikinsa, ya ce a bi su, ya ce a kiyaye su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ma'ana Allah maɗaukakin sarki yana cewa wanda ya bi Allah, ma'ana ya kiyaye dokokin Allah, to wannan zai kasance tare da annabawa. Wanda ya shiga mota irin ta annabawa, wannan ya shiga babbar mota. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa shi a gida irin na annabawa, wannan ya shiga babban gida. Wanda ya shiga ƙarƙashin rumfa, rumfar da annabawa ke zama, wannan fa ya shiga babban rumfa. Duk mutumin da ya kasance a ayari a cikin tawaga wadda annabawa ne a cikin wannan tawagar, wannan mutumin ya shiga mafificiyar tawaga. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma'an nabiyina wasu siddiqin, haka kuma zai kasance tare da siddiƙai, wa ma'ana mutanen da suke gaskiyarsu Allah maɗaukakin sarki da kansa ya amince da cewa su masu gaskiya ne.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yana cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Yake cewa ina horonku da yin gaskiya da kiyaye gaskiya da aikata gaskiya da faɗan gaskiya. Saboda me? Duk ita gaskiya takan shiryar da mutum ta ɗora shi kan tafarkin shiga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kiyaye gaskiya, har sai an rubuta shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala shi mai gaskiya ne. Idan mutum ya yi imani ko ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai sa shi a cikin ayarin mutane masu gaskiya. Duk lokacin da aka tashi a cikin firgici, aka tashi a cikin tsoro, sai Ubangiji ya ware ku ya ce wayannan masu gaskiya ne. Kai ko a duniya ne a gaban kotu an zo ana wani bincike, sai aka ware ku kuku huɗu ko biyar, sai aka ce wayannan ban da su dan mutane ne masu gaskiya. Wani abin ba ƙaramin karrama su aka yi ba. Sannan bayan siddiƙi na wa shuhada, sannan kuma zai kasance tare da shahidai. Su kuma shahidai su ne mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu afuwa akan duk bala'in da ɗan adam yake samu bayan mutuwa. Na ɗaya, Allah yana zare musu jin ɗanɗano da zafin zarar wato rawuka. Idan mutum shahidi ne, akan zare ransa lokacin da bai sani ba, lokacin da yana cikin nishaɗi, yana cikin jin daɗi. Kamar yadda aka yi Khubayb ibn al-Arat lokacin da aka ɗaure shi a garin Makka, ana yankan kunnensa, ana yankar hancinsa, za a wato ana masa musla, za a kashe shi. Shi kuma yana walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwi mumazza'i.
Allahu akbar.
Sai ga Kubayb da abinci da inabi ɗanye a duniya, ba ma a lahira ba, ga inabi ɗanye a hannunsa yana ci.
Lokacin da a garin Makka babu inabi ɗanye. Allah madaukakin sarki yana kare shahidi daga ɗanɗana azaba ta mutuwa. Kuma kun san azabar mutuwa azaba ce mai tsananin bala'i. Allah madaukakin sarki sai da ya yi rantsuwa da masu fusgar rawuka, saboda fusgar rai a cikin tsanani musiba ce. Allah ya ce wan nazi'ati.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wan nazi'at, yana rantsuwa da masu fusgar rai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah yana cewa ana kwatanta ciran rai kamar mutumin da za a zira masa wato kugiya a cikin bakinsa, sai ta shiga cikin cikinsa a murda ta tattaro hanjinsa, ana jawowa ta bakinsa yana ƙaƙaji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan ɗauke wa shahidi wannan. Yana daga cikin bala'i musiba, wato idan an kwantar da mutum a kabari a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta ƙulu ala hadha ar-rajuli alladhi ursila ilaikum. In an tambayi mutum waye ubangijinka, me ya addininka, me za ka ce akan wannan mutumin da aka aiko muku? Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai masu yawa ya nuna mumini yana amsawa cikin sauƙi. Don me? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala yasha. Tabaraka wa ta'ala yana cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah na yassare wa muminai magana cikakkiya sai ya zama kamar zara bunu. Yanda ka san yau ɗin nan a tambaye ka a cewa ya halicce ka, abu ne mai sauƙi ka ce Allah ne ya halicce ni. A matsayinka na mumini ahlus sunna, a matsayinka na mai aƙida mai tauhidi, a matsayinka na wanda ka san karantarwar manzon Allah, a matsayinka na wanda ba mai bin shirbici da mafarke-mafarke ba da kayalat da abin da ake kira da suna wai ilmin ladunni ko kuma haƙiƙa ko abin da ya kama da haka. Da haka Allah madaukakin sarki na sauƙaƙewa mumini wannan. Amma kafiri idan aka tambaye shi ko fajiri, wane ne ubangijinka? Sai ya ce na je ji mutane suna faɗan wata kalma, ni ma na faɗa. A wata riwaya kuwa ta zai ce ha ha ha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ɗauko guduma ƙatuwa, ba irin gudumar da ɗan adam ya taɓa gani a duniya ba, kuma dukan ya zama daga wajen mala'ika. Sai a yi wa mutum dukan da idan an dake shi sai ƙasa ta tsage, ya nutse, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, sai kuma a ce ƙasar ta sake bunƙuro da shi, sannan kuma ya ci dukan tsiya. Haka dai za a rinƙa yi masa haƙƙiya masa ta tashi. Abin nufi, wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sauƙaƙa masa wannan, zai sa shi a cikin shahidai. Shi kuma shahidi idan kiyama ta tashi yana tashi da adan da wani ɗan adam baya tashi da shi. Sau da ba abin da ake so ka tashi da shi a ranar alkiyama irin ka tashi da wata alama daga cikin alamomi wato na bin Allah. Wani ya mutu yana ruku'u, in kiyama ta yi zai tashi ne a ruku'ance. Wani ya mutu yana sallah, in kiyama ta yi wannan sallar zai yi. Wani ya mutu yana filin jihadi, shi a lokacin da kiyama za ta tashi kibiyarsa ce a hannu yana shirin harbawa, sai ga ashe ba mutanen da ake yin yaƙi da su ba ne ba. Wato shi kuma shahidi idan ya tashi kiyama ta tashi, inda duk jikinsa yake da rauni, duk inda jikinsa ya ji ciwo, duk kayan da yake hannunsa na fada, duk ibadar da yake yi a kanta zai tashi. Wannan ita ce daraja mafi daraja idan kiyama ta yi. Wato babu mutumin da zai tashi a gaban Allah a gan shi a yi sha'awa ya burge a gaban Allah tabaraka wa ta'ala ranar kiyama irin mutumin da ya tashi shahidi. Shi zai tashi da kayan ado. Me kayan ado? Zai tashi raunin da aka ji masa yana zubar da jini, jinin jajajar, shi kuma jinin yana ƙanshi, ya fi turaren muski ƙanshi. To dai shahidi Allah ya yi masa ni'imomi da yawa. Wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, zai kasance tare da shahidai wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Sannan kuma zai kasance tare da salihai, cewa idan kiyama ta tashi shi ba mutumin banza ba ne, shi mutum ne na ƙwarai. Salihai a alkiyama Allah madawakin sarki ko tambayar su baya yi, saboda salaharsu. Duk wanda ya gansu yana ganin alama a fuskokinsu cewa wayannan tsayararru ne a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ka sanya mu a cikinsu. Ubangiji ya ce wa salihin, ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa.
أولئك رفيقا.
Wayannan su zama ayarin da kake cikinsu, wayannan su zama cikin tawagar da kake ciki. To wannan tawaga ta maka kyau. To mutumin da ya kiyaye Allah, Allah madaukakin sarki zai kiyaye shi. Amma wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba ma Allah, ya yi kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce tsare min tsari na, tsare min shari'ata, tsare min tarbiyyata, tsare min addini na, sai ya yi wa Allah tawaye ya ƙi. Shi ba zai tsare wa Allah addini ba, ba zai tsare wa Allah shari'a ba, ba zai tsare wa Allah addini ba. To wa ya ta'adda hududa, kuma ya ƙetare dokokin Allah. Allah ya ce tsaya a nan, sai ya tsallake can. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bi ta nan, sai ya canza sai ya bi ta can. Allah ya ce ci wannan, karka ci wannan, sai ya ƙi cin wancan ɗin da Allah ya ce ya ci, ya ce ba zai ci ba. Allah wanda ka ce kar a cin shi zan ci. Wanda ya yi wa Allah wannan, yudkhilhu naran, zai shigar da shi wata irin wuta. Allah ka yi mana tsari da ita.
آمين. خالدا فيها
Khalidan fiha, a cikinta zai tabbata. Ya ce me?
وله عذاب مهين.
Walahu azabun muhin. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai masa azaba ta wulakanci. Daka yan uwa, ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Me ma'anar Allah ya kiyaye ka? Kiyayewar Allah ga bawa kiyayewa ce nau'i biyu, ko kaɗan daga ciki akwai nau'i guda biyu. Na ɗaya, Allah ya kiyaye ka a addininka da aƙidarka, ya zan baka shiga aƙidar ɓata, ya zan baka shiga aƙidar wato karkacewa hanyar Allah. Ya zama aƙidarka aƙida ce ta bin Allah, aƙida ce ta bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji zai baka kariya ta imani, yanda imaninka ba zai zan gurɓatacce ba. Ma'ana ba za ka yi imani ka yarda da Allah, kana bin umarnin Allah, kuma wani mutum ya zo ya baka umarni ba. Abin da ya sa duk kuka ga tawa'ib, turuq, firaq adalla, kuka ga ƙungiyoyi, jama'a jama'a, ɗariƙu ɗariƙu, abin da ya haifar da su rashin kiyaye dokokin Allah. Duk wanda bai kiyaye wa Allah tsari ba, to ba shi da tabbacin cewa fa zai tsira, balma tabbas ɗinsa shine sai ya halaka. Wanda duk ya yadda ba dokar Allah ita ce dokarsa ba, ba tsarin Allah shine tsarinsa ba, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ba zai saurare shi ba, zai ƙyale shi da hikimarsa, zai ƙyale shi da iyawarsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu kariya ta fanni biyu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ba mu aminci a wajen abincinmu, a wajen cinmu, a wajen shanmu, a wajen dukiyoyinmu, yanda Allah madaukakin sarki ba zai jarrabe mu da musibu ba, ba zai jarrabe mu da bala'ai ba, ba zai jarrabe mu da fitintunu ba, ba zai saukar mana da fari da asara ba. Saboda me? Saboda wato tsare dokokin Allah. Balma idan muka tsare zai yi ta saukar mana da alkhairai. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا
Na'am,
لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
na'am.
Kun ga yadda tabaraka wa ta'ala yake cewa da a ce mutanen gari, ahalin alƙariya. In aka ce alƙariya, ana nufin wani wuri da mutane suka taru, suka yi gidaje, suka yi auratayya, suka haifi 'ya'yaye, suka zan suna da gudanar da rayuwa a wannan gurin, kamar garin Bukuyum, kamar garin Kano da sauran garirrika. Kamar garin Bukuyum da garin Kano da sauran garirrika. Idan da irin wayannan mutanen za su yi imani, tabaraka wa ta'ala ya ce mai aran ma lafatahna alaihim barakat, sai Allah ya saukar musu da albarkai, albarkantakai ko albarkoki ko albarkatayya ko kuma albarkataku. Ma'ana lafatahna alaihim barakat, za mu buɗe musu albarkoki, ya zama cewa suna samun tsiro a gonakinsu, suna samun abinci a gidajensu, suna samun 'ya'ya masu tarbiyya, suna samun 'ya'ya masu addini da aƙida, suna samun 'ya'ya masu biyayya, ya zan kuma suna samun ilimi da addini, ya zan kuma suna da aƙida, suna kan sunna, suna kan tarbiyya da Allah maɗaukakin sarki yake so bayansa su bi. Lafatahna alaihim barakat, da sai mun samar musu da malamai, saboda babba albarka shine a garinku a samu malami. Yana daga cikin musiba a samu gari ƙato ya zan babu malaman addini, ba masana sunnar manzan Allah, babu masu aƙida, babu masu cikakken tauhidi, babu masu kira zuwa ga Allah. Wannan garin ba shi da albarka. Yana daga cikin gari Allah ya yi musu albarka, su samu malamai, su samu wato du'at, masu da'awa, masu kira zuwa ga hanyar Allah, masu al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, suna da masu umarni da abu mai kyau, suna da mutanen da suke hani da mummunan abu. Wannan alama ce ta albarkar Allah ga gari. Duk garin da za su bi kiyaye dokar Allah, su kiyaye tsarin Allah, su kiyaye shari'ar Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya saukar musu da albarka daga sama. To fa nan ba wai sai gari ba, ko da gida ne, a ce mai gida ya kiyaye dokokin Allah, ya sa jama'ar gidansa su kiyaye dokokin Allah. Ko da ƙungiya ce, ya zama wata ƙungiya shugabanta ya kiyaye dokokin Allah, ya sa mabiyan wannan ƙungiyar su kiyaye dokokin Allah. Wallahi lafatahana alaihim barakatin minas sama, da sai Allah ya saukar musu da albarka wato daga sama. Don haka ne muke yin addu'a ga shugaban wannan ƙungiya, wato Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya tsare shi, ya mayar da shi, ya tabbatar da shi akan kiyaye dokokin Allah. Saboda ita wannan ƙungiya da muke tare da ita, ita ce mafi alkhairin ƙungiyar da aka taɓa yi ta musulunci a Afirka. Kiyaye ta kiyaye addinin mutanen Afirka ne, kuma ba za ta kiyayi ba matsawar ba za a kiyaye dokar Allah ba. Shugaba, Allah ya taimake ka, ya baka jajircewa da tsayawa akan gaskiya. Maluma, magatakarda, babban sakatare, Allah ya taimake ka, ya baka tsayawa akan sunna da tabbatar da gaskiya. Wallahi wannan ne zai taimaki ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, zai jawo matasa masu ilimi, zai jawo 'yan boko masu addini, zai jawo mutane masu kuɗi, zai jawo sarakuna da shugabanni su ba wa wannan ƙungiyar goyon baya. Lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Zai jawo wata rana shugaba ka ga cewa wannan ƙungiya ta assasa jami'a islamiyya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna, haisu yudrasu fiha al-aqida wa shari'a wal qanun wal tauhid was sunna, wa yuharabu fiha al bid'a wa yuharabu fiha al kuza'balat, كزعبلات البدع التي انتشرت على عالم الإسلامي وكاسة في غرب إفريقيا. يا شugaba، قم على حدود الله، احفظ حدود الله، احفظ قوانين الله. يا أمين العام لهذه الجماعة، احفظ حدود الله، كن على حدود الله.
Allahu akbar. Kafa kafa.
طيب yan uwana, Izala aqida, aqidatun la shi'ar, aqida ce ba shi'ari ba ne. Ba mu damu ba. Wato dan Shi'a dole sai ya riƙe tuta, kun gane? Ya riƙe yana Labbaika ya Hussein, hayatuna Hussein, mautuna Hussein, kulluna Hussein. Ba mu da buƙatar haka, abin a zuci yake. Aqida, sunna aqida ce ba shi'ari ba. Ba mu da buƙata dan dan Kadiriya ya sa janjami, wai mu ma sai mun sa janjami. Ba mu da buƙatar wannan. Muna da buƙatar imanin ya dasu a cikin zukata, a yi aiki da shi. Wannan shine. Amma dan ka zo ka buga mandirinka, ka yi rawarka, ya Rasulallah hikuz biyadi wa tadarakani fa anta abi, wannan shirme ne, ba zai kai ka gaci ba. Mun saba wa da dukkanin dawa'if. Wallahi barin gaya muku gaskiya, ko a kafa maka doka a ce maka wai sai kayi rawani, sunna ba rawani ba ce kawai ba, aƙida ce a cikin zuci. A ce sai ka ja kayanka a ƙasa, sunna aƙida ce ba shi'ari ba ne, ba sai ka yi wata magana ba, aiki ne, aiki ne da yake tabbatar da mutum akan sunna. Aƙida ce take tabbatar da mutum akan sunna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأهل السنة والجماعة، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. Bayan haka, ‘yan uwana ‘yan izala, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma chairman na ƙaramar hukuma na Bukuyum Local Government, sannan mai martaba sarki na wannan ƙaramar hukuma, mai girma Emiya 'yan doton tsahe, mai girma sarkin kudun ɗan sadau, da sauran manya-manyan sarakuna, shugabannin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri mai albarka, kuma mutane tun jiya suke nan suke sauraron Alkur'ani mai girma. An yi wa'azi jiya har ƙarfe 2 na dare, kuma jama'a sun haƙura don sauraron Alkur'ani. Wa'annan jama'a ba abin da ya tara su banda Allah ya ce, annabi ya ce. Don Allah ina son tambaye ku, mutanen da kuka taru a wannan wuri, da mutanen Bukuyum, da mutanen jihar Zamfara, mutanen jihar Sokoto, mutanen jihar Kebbi, mutanen jihar Kano, mutanen Katsina, mutanen Bauchi, mutanen Adamawa, mutanen Taraba, mutanen Abuja, kai mutanen Najeriya baki ɗaya, kudanci Najeriya da tsakiyar Najeriya da ko'ina, mutanen Lagos. Ina so in tambaye ku don Allah, wane ne kafin ya taso ya zo nan yake tsammani da an gama wannan taro za mu bi mu raba mishi kuɗi mu bashi don ya koma gida? Wa ya zo don a bashi kuɗi? Wanda ya zo don a bashi kuɗi ya daga hannu ya ce Allahu.